أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم الدين، سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da safiyar yau, barkanmu da azumi na yau, azumi na huɗu a cikin wata, azumi mai albarka na cikin shekara 2025, wanda ya zo daidai da shekara 1446. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
السلام ورحمة الله تعالى.
خلاص. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله على نعمة الإسلام. ‘Yan uwa, har yanzu muna cikin annabawa, ayoyi na labarun annabawa. A jiya muka fara da Sayyidina Nuh alaihi salam, wato shine shehin, wato shine kakan annabawa dai za mu ce, shine ya fi su shekaru a duk duniya, wanda shi ya zo bayan Sayyidina Idris alaihi salam. Sayyidina Nuh, ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi ne ga mutanensa saboda ya faɗakar da su, ya ganar da su shin waye ne Allah, kuma shi waye ne Allah, kuma ya ganar da su yadda za su bauta masa, su bar bautan gumaka. Domin gumaka Farkon zuwansu sun zo a zamanin Sayyidina Nuh alaihi salam. Dan akwai mutane salihai, su guda biyar ne mutanen. Su ne waye da waye? Su ne Wad, wa Suwa'a, wa Yaghusa, wa Ya'uqa, wa Nasra, wanda suka zo a suratu Sayyidina Nuh, inna arsalna Nuhan. Aka ambato sunayensu a ciki. To shi Wud ɗin yana koyar da yara ne ƙanana-ƙanana, yana tara su, yana nuna musu shin waye ne Allah, yana nuna musu ibada da rayuwa mai da hali masu kyau da hali na gari da abun da Sayyidina Adam ya zo da shi, shi yake koyar da yara kamar haka. Shi Suwa'a, shi kuma yana taimaka wa manya, duk mutumin da yana nema bayi da shi zai bashi. To su uku dukansu sun taru akan aikin alkhairi. Shi Sayyidina Nuh a zamanin shi wa'annan mutane suna nan. To mutanen nan da suka mutu suka rasu, sai shaiɗan ya zayyana wa mutane, ya ce akan kullum kuna ta kuka, kuna kawo musu ziyara, kuna wannan wancan ɗin, gwara dai in muku gunkinsu ku gansu zahiri ku musu bauta, zai fi muku sauƙi. Sai ya yi haka, mutane suna zuwa suna musu bauta, suna ta musu bauta. Wannan fa ya faru bayan rasuwansu ne, sai aka yi su gumaka. Sai Sayyidina Nuh yana kiran mutane, yana kiran jama'arsa akan su bar bauta wa gumaka, kada su yi wa Allah abokin tarayya, domin Allah shi shi kaɗai ne, ba shi da wani, ba shi da abokin tarayya. Don haka a yi wa bauta wa Allah. Ya ta musu gargaɗi, ya ce musu Allah ne ya aiko shi, ga abin da Allah ya aiko shi da shi, ga abin da Allah ya ce ya faɗakar da su, ya sanar da su, ya musu wanda suka yi imani, ya musu albishir da aljanna, wanda suka yi saƙo za haka. Yana ta kiransu, yana ta kiransu, ya sha wahala sosai, amma sun ƙi yarda da shi, sun ƙi imani da shi. Ku duba shekarun da ya ɗauka yana wannan abu, shekarun shi fa 50,000 kaɗai. To cikin wannan shekaru duka Sayyidina Nuh yana ta kiransu ga Allah, yana ta kiran jama'arsa ga Allah, amma sun ƙi yarda da shi. Yace musu azabar Allah tana zuwa. To Sayyidina Nuh ya yi ta wahala, ya yi ta kira, ba su ji mishi ba. Sai Ubangiji Allah ya umurce shi da ya ƙirƙiro wata kwale-kwale, kwale-kwale babba. To lokacin da ya fara buga wannan kwale-kwalen, yana zuwa jeji da shi da yaron shi guda ɗaya wanda ya yi imani tare da shi, da wani yaron shi. Suna zuwa suna ɗiba itace, dan taƙaita ƙisan ne. Yana ɗiban itace yana kawo shi, yana ɗibawa, yana kawo shi, yana ɗibawa. To ku duba mutane kafirai wanda zuciyarsu ta bushe katakar daga imani ɗin, wai akan ya ɗauki itacen nan ya kawo ya ƙirƙiro wannan kwale-kwalen, suka tashi gonan gaba ɗaya aka ƙone shi. Gaba ɗaya fa aka ƙone, ba a bar mishi komai ba. Amma Allah da hikimarsa ya taimake shi. Akwai wata gari daban, wani yaro shi ita musu je su ɗiba wajen wahala itace guda ɗaya nauyinta ta fi menene dutse. Zai je su ja ɗaya su kawo, su kawo, su kawo, har sun buga wannan kwale-kwale. To duk da haka ba su shiga cikin wannan kwale-kwale bayan ya gabata. Wasu dai suke ce shekaru 30 duk yana buga wannan kwale-kwale. Wasu kuma sun ce malamai, wasu kuma sun ce ba haka ba ne. To dai akwai saɓani, amma sai Allah ya san shekaru nawa ya ɗauka yana gina wannan kwale-kwalen. Kwale-kwalen babba ce sosai.
Fiye da yadda tunaninka zai baka. Sai Ubangiji Allah ya umurce shi da waɗanda suka yi imani da shi, ya ce ya ɗau daga kowane halittu guda biyu, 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 ya shiga da su cikin kwale-kwalen nan. A inda Ubangiji Allah ya ce, "Wa qala irkabu fiha, wa qala irkabu fiha, bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi." To, wannan kwale-kwale da aka ƙirƙiro ta, aka ɗauki kowane halittu bibbiyu, bibbiyu, sai aka sa duka wannan a ciki, da waɗanda mutane da duk wanda suka yi imani da shi suka shiga cikin wannan kwale-kwale. Sai aka ga ga azaba, ruwa ne daga sama yana ta zuba, ruwa ne ba iyaka, ga koguna sun cika, wani ambaliya ne fiye da yadda tunaninka zai baka. Sai Sayyidina Nuhu, ku duba zuciyan iyaye, ya ce wa ɗansa, "Kai ma ka zo ka shiga tare da mu a cikin wannan kwale-kwale, ga azaba, ga ruwa, iska tana ta kai ruwa nan can." Ya ce, "Ka zo ka shiga tare da mu a cikin wannan kwale-kwalen." Sai ya ce, "Menene?" Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Baban ya ce mishi, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Sai kwale-kwalen nan an cika ta, tana guduwa, Ubangiji Allah ya tsirar da su, ya kuɓutar da su daga azaba. Amma duk sauran da ba su shiga cikin kwale-kwale, wanda suka yi abin da yaron da ya hau kan dutse ya ce shi fa dutsen nan shi zai kare shi daga wannan ruwan, to shi ma duk ya halaka. Duk wannan azaban su ne wanda aka yi musu da ruwa. Mun taƙaita ne kaɗan ne daga ƙissa ta Sayyidina Nuh alaihi salam. Annabawa suna ta shan wahala, sun sha wahala sosai kafin sun kawo mana wannan addini, har muka samu mu gashi mun same shi salim alim muna yi.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
وإلى عاد أخاهم هودا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Wannan kuma annabi Sayyidina Hud, annabi Sayyidina Hud, shi kuma ya zo bayan Sayyidina Nuh. Don duk tsakaninsu lokaci da dama, amma su ne wanda mutanen Sayyidina Hud, wato Adin. Kamar yadda muka sani, kowane annabi yana da al'ummarsa, yana da mutane. To, kowane annabi mutanen shi akwai sunan da za a kira su da shi. Kamar Sayyidina Adam, me ake kiran mutanensa? Aulad Adam au Bani Adam. Bani Adam. Sayyidina Nuh ana kiran shi, me mutanensa ana kiransu? Qaumu Nuh. Qaumu Nuh. To Sayyidina Hud shi kuma gashi nan mutanensa su ne Ad. Sayyidina Salih, mutanen shi ana kiransu Samud, wato Samudawa. Mutanen Sayyidina Isa ana kiransu Hawariyun. Mutanen Sayyidina Musa ana kiransu Bani Isra'il. Mutanen Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne wanda ana kiransu sahaba. Da fatan mun gane. To kowane annabi in ya zo, mutanen shi akwai sunayensu wanda ake bambanta su da shi. To Sayyidina Hud kuma shi an aike shi wa mutanensa waɗanda ana kiransu Ad, qaumu Ad. To su Ad ɗin mutane ne wanda Ubangiji Allah ya halicce su bayan da mutanen Sayyidina Nuh sun halaka, sai ya bayan lokaci sai Allah halitta mutanen Sayyidina Hud wanda ana ce musu Ad. To waɗannan mutane suna zaune ne tsakanin garin Umman Da garin Hadramaut, wata gari ne a Yaman, ana ce mata Hadramaut a wancan zamani, amma a wannan zamani yawanci ana ce mata Arruba. Wayannan mutane Allah ne ya halicce su, suna da ƙarfi, suna da tsayi, suna da jiki sosai, waɗanda mutanenmu na yanzu ana ce musu saw. Ɗaya fa in ya aje kafan shi haka zai rufe ƙofa don tsaban girman ƙafa. Suna da ƙarfi sosai. Shi ne Sayyidina Hud da Allah ya aike shi. Su ma da suka zo bayan mutanen Sayyidina Nuh suna bauta wa gumaka, sai Allah ya aiki Sayyidina Hud, shi kuma rajulun salih, tun farkon shi mutum ne salihi ne, sai ya canci annabci. Ubangiji Allah sai ya aike shi, ya yi shi annabi, ya aike shi wa jama'arsa akan ya kirawo su zuwa bauta wa Allah, su bar bauta wa gumakan da suke yi. Sai ya ce musu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ku bar bauta wa gumaka, ku bauta wa gumaka, domin Allah ba da abokin tarayya. Ku bauta wa Allah, ku ba kwa jin tsoron azaba ranar lahira ne? Shi ne faɗin Sayyidina Nuh na farko wa jama'arsa, Sayyidina Hud. Na'am.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Sai manya-manyan shugabannin kafirai wanda ba su yi imani da shi ba, sai suka ce mishi, mu fa muna maka kallon wawa wawa wanda bai da hankali, ko muna maka kallon maƙaryaci, baka da gaskiya, don haka mu ba za mu iya imani da kai.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. Yace ya ku mutane na, ni fa ba wai wauta ne a guna ba, kuma ni maganan da nake gaya muku ba ƙarya nake muku ba, ni gaskiya nake gaya muku. Ni Ubangiji Allah ne ya aike ni gare ku saboda in kira ku zuwa hanya madaidaiciya, ku bi hanyar gaskiya, ku bar karkatacciyar hanyar nan wanda ba za ta amfane ku da komai ba. Wannan aiko daga Allah subhanahu wata'ala shine ya aike ni gare ku, ko ba ƙarya nake yi ba.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ubangiji Allah ya aike ni gare ku saboda in sanar da ku umarnin Ubangijinku, kuma ina muku mai gargaɗi zuwa da'awa ga Allah, ku bauta wa Ubangiji Allah. Ina muku gargaɗi ga haka, wannan ya zo ne daga Allah ba daga wajena ba ne.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح، إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Wato kuna mamaki ne da cewa Ubangiji Allah ya aika daga cikin ku mutum ne wanda zai zo ya sanar da ku, ya faɗakar da ku akan Allah shi ɗaya ne, ku bauta mishi. Waskuru wa zada waskuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Ku tuna fa, ku tuna ni'imar Allah da ya yi ku, Ne kun zama khulafa'a, khalifai ne na mutanen Sayyidina Nuh bayan da aka halaka su. Sayyidina Nuh, tsakanin shi da tsakanin Sayyidina Hud akwai tazara kaɗan, amma duk da haka Allah ya yi ku, ku ne fa wa'anda za ku zo ku gaje su. Ku tuna wannan ni'ima ta Allah. Wa zadakum fil khalqi basta. To kuma ya ƙara muku jiki, ya mai da ku mutane ne dogaye ne, ga ƙarfi ga jiki. Ku tuna fa, fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ku tuna ni'imomin Allah, ku ambato ni'imomin Allah gare ku. Ku tuna fa, saboda ku samu tsira ranar lahira kuma ku samu farin ciki, ku tsira daga azaba. Na'am.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قالوا, sai suka ce masa, shin kai wato ka zo ne saboda ka hana mu mu bauta wa abun da mun samu iyayenmu suke bauta masa, sai mu ƙyale wannan gumakan da muke bauta masa, sai mu bauta wa Allah guda ɗaya, har ma za ka yi mana alkawarin cewa akwai azaban da zai zo mana? To fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. To sai ka kawo mana azaban da kai mana alkawari da shi ɗin in har gaskiya kake yi. Sayyidina Hud annabi ne wanda da sunan shi da ƙissan shi aka ambato shi a cikin surori ka da dama. Misali, kamar ambato shi a Suratul A'raf, a Suratul Hud, a Suratul Mu'minun, Suratul Shu'ara, Suratul Ahqaf, Suratul Fajr. Duk dai labarun shi yana cikin wa'annan surori, duk akwai a cikin wa'annan surori. To amma mutanensa babu yadda bai yi ba, babu yadda bai yi ba akan su yi imani da Allah, su bar wannan rashin imani da bauta wa gumaka da suke yi. Har ma suka ce mishi, to tun da ne kai ka ce kana da gaskiya, sai ka turo mana da azaban da kai mana alkawari da shi ɗin.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
قال أتجادلونني، قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Sai ya ce musu, wato shin ku kuna mun mujadala, kuna so Ubangiji Allah gashi nan zai saukar muku da azaba da fushinsa, shine kuna ta mun, a Hausan yaƙi, kuna mun musu, yawa, kuna mun musu da mujadala akan sunaye na gumaka wanda ku ne da iyayenku na da kuka sa musu ba tare da wata hujja ba, ba tare da wani dalili ba, wanda Ubangiji Allah ya saukar da ayoyi akan ku musu bauta, kawai bauta kuna musu. To fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Sai ku jira, sai ku jira, in Allah ya yarda ni ma ina tare da ku, za mu jira azaban zai sauko ko ba zai sauko ba. Ya yi gwargwadon ƙarfinsa, amma sun ƙi su yadda da shi, sun ƙi su yi imani da shi, sun ƙi su yi imani da shi. Na'am.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Fa'anjainahu wallazina ma'ahu bi rahmatina. Lokacin da yayi na alkawari na azaba ko halaka wanda Ubangiji Allah yayi akan zai saukar musu, to a lokacin su kuma mutanen nan wurin da suke zauna a zama a ciki ɗin sunan shi al-Ahqaf. Wurin da suke zama a shi ɗin sunan shi al-Ahqaf. Al-Ahqaf ɗin shi menene? Wani dutse ne. Shi wani dutse ne, babban dutse. To dutsen nan aka gina shi daga wannan dutsen ne Allah ya halicce shi kamar daga tsakuwa-tsakuwa haka. Shi ne ana kiran shi al-Ahqaf. To mutanen nan suna wajen, domin shi Sayyidina Hud mutanensa suna da girma, suna da ƙarfi, don tsabar ƙarfinsu, kuma suna da tsawon rai sosai, suna da shekaru fa da dama. Don tsabar shekarunsu dutse zai narke, zai saɓe, amma su suna nan, su suna nan. To shine Ubangiji Allah sai ya keɓanta Sayyidina Hud da mutane waɗanda suka yi imani da shi, ya keɓanta su saboda azaba kar ta same su. A lokacin da azaba za ta same su ɗin ma, duk suna ta ƙoshamuwa, suna ta ce azaban nan fa su suke ta jiranta ne akan ta zo ne. Akwai cacan baki sosai. Sai lokacin da za a yi azaban nan, lokacin da zai sauka musu ɗin, sai su sun ga iska kamar jajimare. Me suka ce? Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. To su da suka ga iska, sun ga kamar jajimare haka, kamar ruwa ne suka gani, sai suka ce kai, ga wani jajimare can zai kawo mana ruwa mai kyau. Suna ta jiran ruwa, ashe wannan iskar azaba ne wanda za ta zo ta halakar da su ne, ba su sani ba. Sai iskar nan ta zo sai ta halakar da su gaba ɗayansu, waɗanda suka yi rashin imanin nan, wanda sun iya da annabi. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. To sai da suka tashi da safe, babu sai gidajensu kawai, babu kowa, duk kowa ya halaka. Sai Sayyidina Nuh da mutane kaɗan, talakawa kaɗan da suka yi imani da shi, su ne wanda Allah ya kuɓutar da su daga azaba. Allah ya kiyaye.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم.
قد جاءتكم.
قد جاءتكم بينة.
قد جاءتكم.
قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم آية من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء. وإلى ثمود, shi Sayyidina Salih shi ma annabi ne, annabi ne na Allah wanda ya tura shi shi ma kuma wajen mutanensa. Har yanzu dai alhamdulillah muna tare da mutanen Sayyidina, muna tare da annabawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Salih annabi ne, mutum ne salihi ne shi ma wanda ya sha wahala sosai da mutanensa. Shi ne Ubangiji Allah yana ba da labarin shi a cikin Alƙur'ani a nan.
Wa ila samuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Sayyidina Salih ya ce wa mutanensa, shi ma yana kiransu da su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da cewa ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, don ba ku da wani ubangiji wanda za ku bauta mishi fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ja'atkum ayatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya. Ubangiji Allah ya kawo muku aya, mu'jiza zahira. Kamar yadda kuka sani, kowane annabi yana da mu'jiza. Kowane annabi yana da mu'jiza. Menene mu'jiza? Dalili wanda za a aiko, an aiko shi da shi saboda mutane su yarda cewan Allah shine mai iyawa, shine mahalicci, shine mabuwayi. Da fatan an gane. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci kowa da kowa. Kai babu baka duniya gaba ɗaya fa Allah ya halicce kai kawo ka, Allah ba zai iya yin wani abu daban ba? Shine kowane annabi yana da mu'jiza, amma mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, ba ta da iyaka, ba ta irguwa. Sayyidina Musa, Ubangiji Allah ya mishi sanda. Sandan nan in ya jefa ta sai ta zama maciji. Sandan nan ita ce mu'jizarsa wanda za ta nuna musu cewan eh, Allah ne da gaske. Sayyidina Adam, ga mu'jizarsa har yanzu, hayayyafan da ya yi su ai har yanzu gashi nan. Sayyidina Nuh, ga wannan kwale-kwalen shin nan, kowa da aka ce ya shiga a ciki zai tsira, gashi an shiga kuma ya tsira. Babu annabin da Allah subhanahu wata'ala bai bashi mu'jiza ba. Sayyidina Isa yuhyi al-mauta wa yubri al-akmaha wal abrasa. Wa sai duk dai annabawa, kowane annabi yana da mu'jiza. Sayyidina Saleh kuma mu'jizan shi ita ce naga. Menene naga? Matar raƙumi, macen raƙumi, raƙumi idma, raƙumiya kenan ko raƙumiya ko raƙuma? To a ce a haka. To raƙuma ɗin ita ce mace. To naƙa ɗin da Larabci ita ce ana cewa raƙumi ɗin, ana cewa ma naƙa, ana ce mata, wato ita ce raƙuma ɗin kenan da Hausa. To shi kuma mu'jizarsa wannan raƙuma. Shi da Sayyidina Salih ya ce musu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bauta wa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ba ku da wani ubangiji kuma ba shi da wani abokin tarayya, domin ya tura muku wata aya wanda ya kamata ku yadda da ita, ita ma ta zamanto dalili, mu'jiza ce wanda tana da girma, ya kamata ku yadda da ita. Don haka ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. سيدنا صالح yana ta kiran mutanensa zuwa bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ta kiransu, yana ta kiransu, amma sun ƙi yarda. Sai suka taru, suka je suka same shi, suka ce mishi, ya Salihu, mu muna so, in kana so mu yadda da kai ɗin, akwai abin da muke so ka yi mana, ka nuna mana saboda mu yadda da kai. Akwai wani dutse yana babba ne dutse a wajensu ɗin. Sai suka ce mishi, ta cikin wannan dutse muna so wata dabba ne ta fito mana, ko raƙuman nan ma sai ko raƙuma ta fita mana daga wannan cikin dutsen nan saboda mu yadda da kai. Sai Sayyidina Salih sai ya ce musu to shikenan, sai ya je gurin da yake ibada yana bauta wa Allah. Kun san kowane annabi yana da wurin da yake zuwa ya bauta wa Ubangiji Allah, zai keɓanta kanshi saboda ya bauta wa Ubangijin shi kaɗai. Sai ya je ya roƙi Allah, ya Allah, mutanen nan Ka tura musu, ka cire musu wannan abun da suka nema ba, suka nema ɗin. Wannan mu'jizan nan ka tura ta, ta fito musu saboda su gani da idonsu don su yi imani. Ubangiji Allah ya san cewan ko an cire musu wannan abin nan mu'jizan ba za su yi imani ba. Sai Ubangiji Allah ya karɓa addu'arsa. Sai suka je suka taru, kamar misali ranar Lahadi aka ce, za sun taru gaba ɗaya, sun tsaya suna jira. Shi Sayyidina Salih kuma ya tsaya sai ya kira raƙuman nan, ba tare da an haife ta da uwa ba, ba komai ba ne, wannan mu'jiza aya ce daga Allah. Sai ya kirawo ta, sai ta fita daga cikin wannan dutsen nan, ita raƙuman. To, duk da ta fita ɗin, sai ya ce musu, "Fazaruha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu, fa ya'khudhukum azabun alim." Duk da haka so suke su kashe ta. Sai ya ce, "Ku barta, ku barta ta ci daga arzikin da Ubangiji Allah ya faranta mata a cikin duniyan nan. Ku barta ta yawonta ta ci, kada ku taɓa ta da sharri, kada ku ce za ku kashe ta, domin in kun kashe ta, kun nema wa kanku wahala, dan ba za ku taɓa tsira daga azaba ba. Duk lokacin da kun taɓa wannan." Sai suna so su kashe ta da ita da ɗanta, domin shi Sayyidina Salih ya ce musu, wai sun ce ko ba za ta sha daga cikin rijiya ba ruwa. Sai Sayyidina Salih ya ce, "To, sai ku ku sha rana ɗaya, ita ta sha rana ɗaya." Kuma fa wannan raƙuma ɗin duk mutanen gari gaba ɗaya suna shan madaranta ɗin, da shi suke amfani. Gaba ɗaya fa mutanen gari, raƙuma ɗayan nan, wannan ma ya kai su, ya ba su hujja da aya na wanda ya kamata zukatansu ta yi laushi su yi imani da Allah. To amma duk da haka akwai mutane guda tara. Wa kana tis'atu rahtin fil madinati, mutane guda tara sun taru gaba ɗayansu, sun taru akan cewa suna so su zo sun yi taro, sun yi meeting akan za su je su kashe wannan raƙuma. Bayan da shi ya ce musu, "Kada ku taɓa ta, kada ku taɓa ta, domin kar in wannan idan kun taɓa ta akwai matsala."
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Wato, Sayyidina Salih har yanzu yana kiran mutanensa, yana ce, "Ku tuna fa, Ubangiji Allah ya girmama ku, har ya sa ku kun zama ku ne khalifai na mutanen Sayyidina Hud bayan da aka halaka waɗanda ba suka yi imani ba, ku an halicce ku saboda ku wakilce su. Amma ku tuna Ubangiji Allah ya yi ku manya-manyan mutane, ga gaɓoɓi, ga tsayi, ga jiki, ga ƙarfi, ga lafiya. Wannan ni'ima ce daga Allah. Allah ya ba ku, kuma Allah ya ba ku ƙarfi na wanda kuke ta tonan duwatsu ne fa, dutse ne suna ta tona, suna ta tona har su yi shi bene, suna gina benaki da shi. Beni beni ne sai su gina daga cikin dutse. Tsabar jikinsu kuma su ma suna da tsawon rai, har mutane, abin nan dutse za ka gan shi zai narke, ya zube, ya saɓe, amma su suna nan da ransu saboda suna da tsawon rai sosai. Sai ya ce musu, "Fazkuru ala Allahi wala ta'saw fil ardi mufsidin." Ku tuno ni'imomin Allah gare ku, ku tuna ni'imomin Allah gare ku, saboda kada ku yi fasadi a cikin doron ƙasa. Dan ba zai yi ba, Ubangiji Allah shi ya halicce ku, shi ya ba ku wannan ƙarfi, shi ya ba ku wannan ni'ima. Ku tuna wannan ni'imar Allah, Kada fa ku je ku yi abin da zai ɓata muku, za ku nemi azaba da kanku da kanku.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الملأ الذين Generator mai same shi ne. An taɓa wayan ne fa. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. Sai manya-manyan kafirai da shugabanni waɗanda ba su yi imani da Sayyidina Salih suka ce wa wa'annan talakawa wanda ba su da ƙarfi, wanda suka yi imani tare da Sayyidina Salih, sai suka ce masa, suka ce musu, shin wai ku yanzu kun yadda cewa shi Sayyidina su kun yadda da shi Salih din Allah ne ya aiko shi ya zo muku? Suka faɗa kamar suna goranta musu haka, suna da gori gori da dariya haka suke musu. Suka faɗa musu, qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce mu kam gaskiya da abun da ya zo da shi kan mun yadda da shi, abun da Ubangiji Allah ya aike shi da shi kan mu kan mun yadda da shi. Na'am.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. Sai waɗanda suka yi girman kai, wayannan shugabanni manya-manyan nan masu girman kai wanda sun iya yarda da shi, suka ce kai, mu kan da abin da kuka yarda da shi mu kan mun kafirta shi, ba mu yarda da shi ba gaskiya. Gaskiya mu ba mu yarda da wannan Salih ba.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
فعقروا الناقة وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. A wata aya kuma qalu aji'tana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Bayan da aka yi ta musu bayani da akan Allah, bayan da aka yi ta kiransu ga da'awa ga Allah, amma duk da haka sun ƙi, sun ƙi. To suka tashi wa'annan guda shida, guda tara, mutane guda tara wanda suka je suka haɗu, sun tashi sun je sun kashe wannan naƙan nan, sun je sun kashe ta. Fa'aqarun naqata, Allahu akbar. Da suka kashe ta, sai suka ce mishi kuma, bayan sun kashe ta suka ce to yalla ka ba mu abin da kai mana alkawari da shi din, sai kai mana alkawarin da kai mana na azaba zai sauko mana, sai ka ba mu shi.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Sai Ubangiji Allah kafin wannan azaba ya sauko musu gaba ɗaya ɗin, sai wannan mutane guda tara ɗin, duwatsu ne manya-manya daga sama suka zubo a kansu, waɗanda suka kashe wannan dabba ɗin, sai sun ya halaka su, yana ta jifa su har sun mutu, wa'annan mutane tara. Saura fa akhazatuhum rajfatu, su sauran kuma Ubangiji Allah ya aiko musu da girgizan ƙasa. Suna zaune ne sun ji wani ihu daga sama, ihun nan har ya girgiza ƙasa, ƙasansu ɗin. To lokacin da ihun nan ya yi, ƙasan ya fara girgiza, to sai Komi a wajen, komi a garin su yana ta ihu kawai. Bishiyoyi ne, dabbobi ne, ƙasan ne, mutane ne, duwatsun ne, ruwan ne, babu abun da baya ihu. Sai ga duwatsu ta sama, ga ta ƙasa kuma girgizan ƙasa. Ƙasa tana ta girgiza da su, tana ta girgiza da su, har ƙasan wani ya tsage ya haka, har sun Allah ya halakar da su. Sai Sayyidina Salih.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Sai Sayyidina Salih ya bayan da suka halaka duk sun zubo sun mutu haka da cikin halaka, sai ya je ya dudduba su haka, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, nai ta gargaɗe ku, nai ta muku nasiha, nai ta kiran ku zuwa Allah, amma ko ba ku so haka ba, ba kwa son ku yi haka, gashi ga abin da ya same ku.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Sayyidina Lut shi ma annabi ne, shi ma salihi ne. Mutanensa su ne wanda mata da mata suna aure, maza da maza suna aure. Sayyidina Lut shi ma annabi ne, sai Ubangiji Allah ya aike shi ga mutanensa. Su bar kafirci, su bar abin da suke yi din haramun ne. Sai ya ce musu, wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Za ku yi alfahsha na wanda babu wanda a duniya gaba ɗaya wanda ya yi irin abun kunnan, ku ne mutane na farko wanda ku kawo wa mutane a duniya. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Ku ne wa'inda kuna auren namiji ne yana son namiji ɗan uwan shi. Kana auren miji na ɗan uwanka, amma baka so abinda Allah ya faɗa, wannan ba daidai bane. Ko wannan kuna da israfi sosai akan ƙetare haddin Allah. Kuna wuce gona da iri akan haddin Allah.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
To, babu wani jawabin da suka bashi mutanensa, illa suka ce menene, sai da suka ce a fitar da Sayyidina Lutin, wa a fitar shi daga garin nan, a kore shi da shi da waɗanda suka yi biye mishi. A maimakon su ne waɗanda suka yi rashin gaskiya a fitar da su daga cikin gari, sai suka nemi wai shi ne mai faɗin gaskiya a cire shi daga wannan garin, a cire shi daga wannan cikin garin. Aha, na'am.
إنهم أناس يتطهرون.
Allahu akbar. To su ne wanda ba sa son irin abun da su suke, irin son maza da maza ɗin. Su mutane ne wai tsarkakakku ne, sai a cire su, su sai na ruga sai na da mutanen da mabiyansa ɗin su ne tsarkakakku a ci su ba don haka su mutanen can so suke su cire su daga cikin wannan gari, ba za su bar su a cikin garin su ba, balle su hana su daga abun da suke yi na alfasha. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi gaskiya Allah ya karɓa, abin da muka yi rashin gaskiya kuma Allah ya gafarta mana. Alhamdulillah.